Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Murmushi Amina ta yi ta ce, "La ba baƙo ba ne, mijina ne uban Ikiram. Allah baka gane shi ba ne, shi ne ya zo fa ya biya mana kuɗin asibiti." Nan da nan likita ya kallo Ahmad ya ce, "Tabbas kuwa na gane shi. Ashe ka mai da mata Kamala Ahmad." Murmushi Ahmad ya ce, "Eh." Likita ya murmushi ya ce, "To, Allah ya sanya alkhairi." Amin Ahmad ya ce. Jiki a sanyaye likita ya juya ya ɗaga musu hannu ya ja motarsa. Sallama Ahmad ya wa Amina ya ce sai sun yi waya. Ya juya suka rabu cike da ƙaunar juna. Bayan sati ɗaya ya kama yau sati da Anti Saudat da Anti Sahura sun zo gidan. Anti Saudat tana ɗakin Amina suna magana akan kuɗin da Anti Sahura za ta ba da, gashi shiru bata ba da ɗin ba. Anti Saudat ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, dole ta ba da wannan kuɗin ko da tsiya ko da arziki. Bari ma ki gani in same ta in yi mata magana." Ta miƙe ta nufi ɗakin Hajiya. Da Zalamata ta shiga duk suna zaune babu wanda ya amsa, bata damu ba. Ta zauna ta kalla Sahura da murmushi ta ce, "Ya maganar kuɗin kayan Amina, mun ji ki shiru ne har yanzu?" Anti Sahura ta kalle ta wulakanta ta ce, "Da ƙarfi ya ci, ba zan bayar ba." Anti Sauda ta saki dariya ta ce, "Wallahi tallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan ki cuci marainiya Allah, don wallahi ba zan ƙyale ki ba." Nan suka kace me suna ta zage-zage tsakaninsu. Umar ƙaninsu da ke ƙofar gida ya shigo gidan da sauri yana tambayar ko lafiya. Anti Sauda ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa wa Umar. Cike da ɓacin rai ya kalle ta wulakance ce, "Kin yi girman banza, kin kashe wa ƙanwarki aure, kin cinye kuɗin kayan ɗaki. To wallahi baki isa ba. Duk abin da ya faru ina sane, lokaci nake jira da zan ƙwatar wa Amina 'yancinta. Saboda haka na baki nan da jibi, idan baki kawo kuɗin nan ba wallahi tallahi wajen 'yan sanda zan kai ki. Idan ya so duk abin da zai faru ya faru. Duk abin da kike yi mijinki bai sani ba. To idan na kai ki wajen 'yan sanda zai sani, ko mai zai faru sai ya faru a kanki. Na faɗa miki kwana 5 rak na baki." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice. Jikin ta Sahura sai rawa yake yi kamar ta saki fitsari saboda tsoro tun da ya ambaci police station ta ruɗe. Ina za ta samu kuɗi nan da kwana 2? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Ba ƙaramin tsorata Sahura ta yi ba da jin wannan magana da ƙanin ta yi. Hajiya ta kalla ta gani ko za ta ɗauki mataki, ta ga Hajiya bata ce komai ba. Cikinta ya ƙara ɗorar ruwa ba arziki. Ta shiga ɗakin Hajiya ta ɗau mayafinta ta wuce gida cike da fargabar inda za ta samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ta cinye. Washe gari Umar ya shiga ɗakin mahaifinsu ya faɗa masa ya shirya kayansa domin zai kai shi tashar mota ya nufi Lagos wajen yayyinsa Yusuf da Abubakar ya ɗan huta sati ɗaya. Ba musu ya yi masa shiri tsaf ya shiga ɗakin Hajiya yake faɗa mata zai je Lagos ganin su Yusuf sati ɗaya zai yi. Baki ta taɓe ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Ya ce amin. Da haka suka yi sallama ya fita. Umar ya kai shi tashar mota ya sa shi ya biya kuɗin suka yi sallama. Amina ba ƙaramin kuka ta yi ba da ta ji cewa mahaifinta ya tafi Lagos, saboda ta san shi kaɗai ne hope ɗinta. In ba haka ba Hajiya ta yi mata da hankali kawai za ta yi. To yanzu ya za ta yi na aka ce yau baba baya nan? Shi kuma abin da ya sa Umar ya haka, ya haka ne saboda ya samu damar yi wa Sahura rashin mutunci da tijara akan waɗannan kuɗaɗe da ta ji, saboda matuƙar mahaifinsu na nan ba zai bari ya mata abin da yake so ya mata ba. Shi ko ya lashe takobin sai ya magance mata hayakin da yake kanta. Lallashin Amina ya rinƙa yi ganin tana ta famar kuka, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Ahmad kuwa shirye-shiryen komawar Amina kawai yake yi saboda hankalinsa ya kwanta ya samu inna ta daina fushi da shi. Ya lallaba mahaifiyarsa yadda ya kamata, kuma kasancewa ta ba mai yawan fushi ba yasa bai sha wahala ba wajen rarrashin nata. Washe gari da safe Anti Saudat ta iso gidan saboda ranar ne wa'adin da Umar ya ɗibar wa Sahura ya zo. Amina ke sanar da ita wai mahaifinsu ya tafi Lagos. Ba ta yi baƙin ciki ba, murna ta yi, ko babu komai zai samu kwanciyar hankali a can ɗin. Suna zaune suna breakfast Umar ya yi sallama ya shiga. Bayan sun gaisa ne ya sake shaida musu ya kai report wajen 'yan sanda, za a kira Sahura akan maganar kuɗin nan. Sannan ya faɗa musu su yi mata hukunci daidai da abin da ta yi, kada su duba cewar ita 'yar uwarsa ce. Abin da yake so a amsar ma marainiyar Allah kawai haƙƙinta. Murmushi Anti Saudat ta ce, "Hakan yayi, yanzu yaushe za mu je station ɗin?" Ya ce ƙarfe 2, yanzu dai sun ce za a kai mata takardar ƙara.
Duk yadda aka yi zan zo in tafi da ku, kuma ku shaida abin da zai faru. Anti Sahura tun da ta tashi da safe ta shirya yara suka tafi makaranta. Ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tunanin bashin da ke kanta na mutane. Gashi ɗan uwanta na shirin tuna mata asiri akan kuɗin da bai kai ya kawo ba a ganinta. Saboda kuɗin anti ta kasa zaman gidan saboda ta san jarabarta za ta yaga mata rigar mutunci. Anti ba ta ƙyale kowa akan kuɗi. Tana wannan tunanin ne ta ji sallama a ƙofar gida, hantar cikinta sai da ta tsarga. Jiki na rawa ta miƙe ta sa hijabi ta fita, tana fita ta ci karo da ɗan sanda a ƙofar gidan. Ƙafafuwan ta kasa ɗaukar ta suka yi, tsoro ya ziyarci zuciyarta. Zubewa ta yi ta kasa magana, can ta ce ranka ya daɗe, don Allah kada ka tafi da ni. Ka yi min rai, aure na wallahi zai mutu. Daka mata tsawa ɗan sandan ya ce ban zo tafiya da ke ba, na zo ne in kawo miki takardar ƙara daga wajen 'yan sanda. Ana son ganin ki nan da awa 2. Idan baki zo ba za mu zo da mota mu tafi da ke. Yana gama faɗin haka ya wurga mata takardar ya juya ya tafi. Kururuwa ta fara yi tana faɗin ta shiga uku ta lalace, ta rushe da kuka, ta kwasa da gudu ta yi cikin ɗaki kamar zautacciya. Nan da nan ta shirya ko wanka ba ta yi ba ta nufi police station ɗin. Umar na kwance a ɗakinsa bayan azahar aka kira shi a waya daga wajen 'yan sanda akan wanda yake tuhuma ta zo. Bai ɓata lokaci bai ce ga sunan zuwa, ya shiga ya faɗa wa Anti Saudat su shirya su tafi Sahura na police station. Ikram ta goya Amina ta sa hijabi suka fito, ko kallon ƙofar ɗakin Hajiya ba su yi ba suka fice daga gida. A police station Sahura ta zauna sai raɓe-raɓe da idanu take yi, tana zaune akan benci su Umar suka shigo da su Amina. Sai kallon su take yi da fuskar tausayi, ba wanda ya bata kanta. Ofis ɗin DPO suka shiga suka zauna, aka umarci wani ɗan sanda ya shigo da Sahura, babu musu aka shigo da ita. Nan DPO ya fara karanto mata dalilin da yasa aka kawo ta wannan guri, sannan ya tuhume ta da kuɗin ƙanwarta da aka ce ta fito da shi ta yi kane-kane, ina ta kai su. Shin ta yi hakan ko ba ta yi hakan ba? Ta ce eh. Ya ce za su samu kuɗin ko yaya? Ta ce babu. Tana da kadarar da za ta biya wadda ta yi daidai da kuɗin ko yaya? Nan ma babu, sai dai kayan ɗakinta a cewarta. DPO ya rubuce-rubuce ya ba wa wani ɗan sanda su je da Sahura a samu dillalai a siyar da kayanta. Idan sun yi daidai da kuɗin Amina shikenan, idan ba su yi ba dole ne ta nemo ciko nan da awa 2 ta ba su. Kuka Sahura ta rushe da shi ganin an ta sake ta za a je sai da mata da kayan ɗakinta. Ɗan sandan ya daka mata tsawa suka kama hanya. Sai da suka biya ta kasuwa suka ɗauki dillalai masu siyan kaya, duk inda ta bi kallonta ake yi kamar mahaukaciya, ga ɗan sanda na biye da ita, duk ta fita hayyacinta. A haka suka iso gidanta, duka kayanta aka saida har gado da katifa, babu abin da aka bari. Siyan wulakanci aka yi musu, kuɗin ko rabin na kayan Amina ba su yi ba. Suka rufe ƙofa suka nufi station. Misalin ƙarfe 4 na yamma suka shiga station ɗin. Amina da Anti Saudat na zaune a benci suka shigo dukkansu, sai da suka tausaya wa Sahura ganin yadda ta fita hayyacinta ta yi baƙiƙirin saboda rana. Suna shiga ofis ɗin Umar ya miƙe ya tarbe su. Anti Saudat tana zaune bata ce ƙala ba. Kuɗin hannun Sahura DPO ya amsa 100,000 ne, ba su yi kuɗin Amina ba. Ya amsa ya miƙa wa Umar, sannan DPO ya ce yana so ya roƙe shi alfarma su rufa wannan baiwar Allah asiri akan wannan kuɗin, saboda ba ta da hanyar samun waɗannan kuɗaɗe, kuma bai kyauta a ce matsayinsu na Hausawa sun kulle ‘yar uwarsu saboda kuɗin da bai kai ya kawo ba. Kawai su yi haƙuri su yafe mata. Nasiha sosai DPO ya wa Umar, ba musu ya ce sun yafe. Ya amshi wannan ya fito a ƙofar station ɗin ya samu Amina da Saudat ta shaida musu yadda suka yi. Ba musu Amina ta ce haka ne, na yafe mata yaya, kawai a bar maganar haka nan ɗin. Bayan magariba mijin Anti Sahura ya dawo, yana buɗe ƙofa kansa ya fara juyawa ganin sa zaune a tabarma ita da yara. Duk ta fita hayyacinta, da sauri ya shigo falon yana tambayar ta lafiya kike kuka? Kuka ta rushe masa da shi sabida ba ta da amsar da za ta bashi. Yana cikin tambayar ta ne suka jiyo hayaniya ana shigowa cikin gidan. Hanta cikin Sahura ta kaɗa domin ta gane me wannan murya. Anti Keke ce ta shigo da yaranta samari marasa mutunci, jikinta ne ya fara rawa. Falon suka shigo da tsiya, Anti Keke ta fara da cewa kuɗi na na zo ki bani saboda na ji labarin kwanaki ma kin cinye wa mata kuɗi, kun je wajen 'yan sanda.
Wallahi tallahi ki nemo min kuɗi na, idan ba haka ba waɗannan yaran su lakaɗa miki tsinannen duka, ina nan babu wanda zan dakatar a cikin su. Kasa magana Sahura ta yi, jikinta sai rawa yake yi. Waje da ke tsaye zufa ce take keto masa ta ko'ina da ya ji furucin da Anti Keke ta yi. Kallon mamaki da tuhuma yake yi wa Sahura saboda ya kasa magana, bai ma san me zai ce ba. Anti Keke ta yi tsalle cike da rashin mutunci ta kuma wuyan rigar Sahura. Na ce ki biya ni kuɗi na ko in tona muku asiri a cikin unguwan nan. Da sauri mijin Anti Sahura ya kalli Anti Keke yana tambayar ta a ina ta ji cewa an kai matarsa wajen 'yan sanda. Nan ta kwashe ta shaida masa komai, ba ta ɓoye masa ba, ta gaya masa kaf abin da ta ji a bakin 'yan unguwa. Nan fa idan Sahura ya raina fata, hankalinsa ne ya mummunan tashi, ya ƙura mata ido yana kallonta, ya rasa me zai ce mata cikin ɓacin rai. Yana huci ya kalle ta ya ce, kin ci amana ta, babu abin da na rage ki da shi, kwaɗayi da son abin duniya yasa kin jefa kanki a halaka. To ni ba za ki ci min mutunci ba, wallahi ba za ki wulaƙanta na a bainar jama'a ba. Don haka ki je na sake ki saki uku. Yana gama faɗin haka ya tattara 'ya'yansa ya gaba da su, ya bar ta a nan tana kururuwa. Anti Keke ta saki shewa ta ce, burina ya cika, mijin naki da kike wa mutanen unguwa iya yi a kansa da rashin mutunci da nuna ke wata ce, to yau ya sake ki, saura kuma kuɗi na, kuma wallahi sai kin biya ni. Harara Sahura ta galla wa Anti Keke ta ci gaba da kuka, ai kuwa bata gama hararar ta ba, Anti Keke ta rufe ta da duka tana cewa bari in baki abin da zaki dinga tunawa, idan baki biya ni kuɗi na ba, idan na naɗa miki tsunannen duka, ai kya je ki jinya marar mutunci kawai. Umarni Anti Keke ta bawa yaranta suka naɗa wa Sahura duka suka fice daga gidan suka bai ta rai a hannun Allah. Da safe ya Sahura ta samu ta tashi duk da ciwon jiki, da ƙyar ta ja jikinta ta sanya hijabinta ta fito bakin titi, fuskarta duk a kumbure kamar ta yi hatsari. Da ƙyar ta samu abin hawa ta nufi gidan Hajiya. Hajiya na zaune tana jin 'yan rediyonta. Sahura ta buɗe labule, wani zabura Hajiya ta yi ta miƙe tana kallon Sahura. Me zan gani haka, 'yan fashi ne suka kama ki suka yi miki duka koko yaya, koko gidanki suka hauro Sahura? Wannan fuska fa kamar an naɗa miki tsinannen duka. Kuka Sahura ta rushe da shi tana faɗin, Hajiya ya sake ni saki uku. Hajiya ta daɗa zabura. Waye ya sake ki? Ba dai baban su Sadiq ne ya rangaɗa miki sakin ba? Yau mun shiga uku, mun ga abin da ifi ƙarfinmu. Sannan nan Sahura ta kwashe komai ta gaya mata, har da kwashe yara da yi, sannan da zuwan Anti Keke gidan ma duk bata ɓoye mata ba. Hajiya ta ce, yanzu dama Sahura kin cinye kuɗin yar uwarki ne yasa kika kasa zaune kika kasa tsaye, gaskiya baki kyauta ba, ni ma ba zan goya miki baya ba. Shi kuma Umarin saboda bai da mutunci ya ɗauke ki ya kai wa 'yan sanda, me yasa bai sa sun kashe ki ba saboda kin ci kuɗi kin ƙi biya? Banza a banza wofi kawai, ashe shi ma ɗan iska ne ban sani ba. Kuka sosai Sahura take yi mai cike da nadamar abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Yau ga yadda ta kasance da ita. Kukan da Amina ta jiyo ne a ɗakin Hajiya ta fito, ta shigo tana tambayar ko lafiya. Tiristai ganin Anti Sahura tana ta rusa kuka, fuskarta ta kumbura, jini duk ya kwanta mata a fuska kamar ta yi hatsari. Da tsananin mamaki take kallon ta ce, Anti lafiya kuwa? Hajiya ta amshe zancen da ciya, munafuka, duk ba ku ne kuka yi sanadiyar mutuwa auren nata ba? Duk akan wancan tsinannen mijin naki Ahmadu, to gashi na ita ma mijin nata yi mata saki uku, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Ba ƙaramin tausaya wa Sahura Amina ta yi ba, ganin yadda lokaci ɗaya ta koma kamar almajira. Duk ta susuce, fuska a kumbure kamar ta yi hatsari. Da ƙyar Amina ta buɗe baki ta ce, ni ba haka nake nufi ba, kawai dai na ga tana kuka ne na tambaya. To Allah ya kyauta na gaba. Hajiya ta ce, munafuka, ya ma kyauta abin da ya fi haka. Amina ta juya ta shige ɗaki, tana shiga Ahmad ya kira ta, suka sha soyayyarsa a waya yana jaddada mata saura kwanaki kaɗan su ci gaba da rayuwa tare. Insha Allahu zai zo da yamma ya ganta. Umar ne ya shigo wajen Amina suka gaisa yake faɗa mata ga kuɗi yayyinta sun aiko da shi daga Lagos. Su je su yi siyayya da Anta Saudat. Cike da farin ciki Amina ta yi ta godiya, kuɗi masu yawan gaske ba ta ce su je kasuwa siya mata duk abin da take so. Yana fitowa Amina ta kira Anta Saudat a waya ta faɗa mata. Ba ɓata lokaci ta iso gidan.
Da ta zo ne Amina ke faɗa mata ga yadda mijin Anti Sahura ya sako ta. Taɓa baki ta ce, Allah ya kyauta, da za su fita suka leƙa ɗakin suka ce za su je kasuwa siyayya, ba wanda ya tanka musu, haka suka zuba musu ido su kuma suka fice abinsu. Bayan sun dawo kasuwa ne aka yi ta shigo da kaya gidan. Hajiya take ta mamakin iyayen kayan da suka siyo. Kasa haƙuri ta ce, na kuka samu kuɗi haka? Anti Saudat ta ce su Yusuf da Abubakar ne suka aiko da kuɗi a siya wa Amina. Hajiya ta ce lallai ashe duniya suka samu a Legas ɗin, shi sa suka turo ubansu i tafi. Ni ana na an bani ina su ɗaga hannu ina fama da yan iskan yaya kamar ku. Ba su ce mata komai ba, suka wuce suka tafi abinsu. Da yamma Ahmad ya zo, Amina ta fita, suka sha hirarsu ita da shi. Yake ƙara jaddada mata yadda yake ƙaunarta da ‘yarsa. Ahmad ya yi kyau, ya yi ƙiba sosai saboda samun kuɗi da yake yi, kasuwa ta buɗe masa. Bayan sati ɗaya yau ya kama Amina za ta tare a gidan mijinta. Ba wanda ya kai ta farin ciki, Allah ya cika mata burinta. Tun sassafe suke shirya da Saudat tun safe ta zo sun shirya kaya tsaf, Ahmad suke jira. Duk abin nan da ake yi Sahura da Hajiya suna ɗaki sun ki fitowa. Karfe 11 rana Ahmad ya zo da mota, shi da ƙannansa Sumayya da Zara da murna suka shigo gidan suna farin cikin ganin Anta Amina. Ita ma bakinta ya ƙi rubuwa ganin ƙannan mijinta, suka tarye su suka fita da kaya suka kwashe tas. Amina ta shiga yi wa Hajiya da Sahura sallama, ba wanda ya kula ta, da kuka ta fito daga ɗakin. Ahmad ya ce, ke kuma kukan me kike yi haka? Ba komai, ta ce masa tana kama hanya. Unguwarsu suka shiga amma ba ɓangaren da suka zauna ba. GRA ɗin unguwar suka nufa. Daidai wani gate ko piccolo ya parking. Amina cike da mamaki take kallonsa ganin haɗaɗɗen gidan da suka zo. Cike da fara'a yake kallonta sannan ya ce, wannan gidan namu ne na halak malak. Bata san lokacin da ta rungume shi ba, ta manta da Anti Saudat da su Zara a gurin. Mantawa ta yi gabaki ɗaya ba ta ganin kowa sai Ahmad ɗinta da ɗimbin nasarorin da ya cimmawa. Kallon ta ya ce, tun lokacin da kika haihu Allah ya bani iko na siye shi, ina ta gyara a hankali a hankali. Dukkansu suka shiga cikin gida. Suna shiga suka tarar da Zainab da Rabi'a suna shirya komai, cike da farin ciki suka amshe su kamar wani abu bai faru ba. Bayan sallar la'asar aka gabatar da walima da murnar sabon gida da kuma ta tarewar Amina, aka ci kuma aka sha sannan aka watse. Sahura ce zaune a ƙofar ɗakin Hajiya, ta fito da tilin wanki ta ajiye mata. A wulakance ta kalli Hajiya duk ta rame ta yi baki, ta ce wa Hajiya, me kike nufi da wayannan kayan da kika zo kika jibge min ne? Hajiya ta ce, wanke min zaki, idan baki min wanki ba uwarki zaki zauna ki yi a cikin gidan, kin fi so ki zauna zai keke kina kare min kallo ko? To wallahi ba haka nake ba. Saboda ta ce, kin bani kuɗin sabulu ne da zaki ce in yi miki wanki koko ba zan yi ba? Kar ki dame ni dan Allah, idan kina da sabulun da za a wanke miki shikenan sai ki bani, idan kuma ba kya da shi sai ki tattara kayan ki ki mai da su ɗaki. Hajiya ta kalle ta tace, Sahura, kada ki min rashin kunya fa, dan na ga kina neman ki zagi, ashe ke ma yar iska ce ban sani ba. Idan na yi fa me kika isa ki yi, tsohuwar banza kawai. Ni kike cewa tsohuwar banza? To wallahi yau sai dai ki nemi mai baki abinci, duk na gama kashe kuɗaɗe na a gunki, mai halin banza kawai, uban waye ce ki kaso naki a wurin. Dariya Sahura ta ce, ai tare muke yi ni da ki. Kuka Hajiya ta fashe da shi ta shige ɗaki ta hau haɗa kayanta za ta tafi ƙauye can ta zauna. Tunda Sahura babu abin da take yi mata sai rashin mutunci da rashin kunya. Kayanta ta haɗa ta koma Zaria, can ta ci gaba da zama babu mai kulawa da ita, duk ta lalace ta fara yawon neman kwalabe. Garin neman kwalaban mashin ya buge ta ta karye a ƙafa, aka dawo da ita gidanta ba mai kulawa da ita. Makociyarsu ce ta shirya ta zo ta sanar da Sahura halin da Hajiya ke ciki, ta ce ita ma ba shi gare ta ba, yawon wanke-wanke take yi wajen masu abinci. Haka ta koma Zaria jiki a sanyaye, Hajiya babu kafa komai a zaune take yi. Yar makociyarsu ce ke shigowa ta yi mata shara da ɗan wanki, sai dai Hajiya ta yi ta kuka kawai tana kallon yarinya. Babansu Amina kuwa ya yi kyau, ya samu jin daɗin rayuwa, 'ya'yansa na kulawa da shi sosai. Yana kiran Amina da Saudat akai-akai ya ji lafiyarsu. Amina ta riƙe dangin mijinta da kyau, sun shirya da surukarta suna zaman lafiya mai cike da aminci da juna. Alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Wankan Gida. Abinda muka faɗa daidai Ubangiji ya ba mu ladansa, kuskuren da ke ciki kuma Ubangiji ya gafarta mana. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin sabon shiri na gaba. A nan nake cewa assalamu alaikum.